Ka yi hira da kowa bai gane mutum nawa suka rusa, nawa suka kashe, na suka bata, nawa suka rusa. A kan su tabbatar da Annabi shiga ɗakin Ummu Haram, ya tada kai da cinyarta a kan katifar mijinta, ta kama masa kwarkwata, ya yi bacci, ya yi mafarki. Na kawo muku ƙarerai kan ƙarerai da suka yi, suka rushe ruwatu irin su Muhammad ibn Sabit al-Abdi, suka rusa shi, suka ɗaukaka maƙaryata, suka karɓa gunsu irin su Anas, irin su Muhammad bin Umar bin Sa'ad bin Abi Waqas. Ka ce ba kowa, ga wanda suke tare da ni an rusa su kan cewa an binne Annabi lafiya. Abdul Majid dan Abdul Aziz bin Rawadi Marwazi ya faɗa, sun rusa shi, sun jarraha shi, sun rushe riwayarsa, an rushe shi, ya ɓata ɓat. Kuma ne magana ka cewa ya riga ni, wanda suka riga nan an halaka wasu da kansakali, an halaka wasu da alƙalami, an siyi wasu, an juya tunaninsu, an tsorata wasu sun yi shiru. Kuma yanzu ka zo kana cikan baki da wayar gani. Yaushe kuka ban wanda suka riga ni yancin yin magana? Ni banda Allah ya tsare ni ba tuntuni sun gama da ni ba. Sau biyu suka ban guba da rahoton likita. Dan uwana da Allah ya rubuta masa yana lahira shekararsa 4 yau. Sannan ku zo kuna cewa wai wayar riga, kuna kakkashe mutane, kuna ɓata su, kuna murƙushe su, kuna siyan wasu da alƙalami, kuna amfani da ƙarfin gwamnati, kuna danne gaskiya. Sannan ku zo kuna ihun kowa ya bi, kowa ya bi, ko kun murƙushe kowa. Waye ya bi? Istidraji, kun amfani da ƙarfin gwamnati shekara 1400 kuna murƙushe gaskiya da ita. Duk wanda ya motsa ku murƙushe shi. Kannan ku yi magana ku ce waye riga ka. Ku za a tambaya riga ku, don wanda suka riga ku gashi muna ta bayanin hakikarsu.